الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فلبث فيهم ألف سنة إلا 50 عاما فأخذهم الطوفان وهم ظالمون.
Alhamdulillah, muna cikin wannan sura wadda aka fi sani da suratul ankabuti, wadda ake bayani akan dalilai na tauhidi da kuma irin jarrabawa da Ubangiji subhanahu wata'ala yake yi ga muminai, da kuma irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake ma mutanen Makka bayanai da mutanen duniya duka baki ɗaya akan tauhidi, da kuma amsoshin da ake bayarwa tsakanin shi manzon Allah ɗin sallallahu alaihi wasallama da waɗanda suke ma'abuta kafirci. Jiya dai cikin jarabawar da ake, mun ji jarabawar da aka yi ma babban sahabi, shine sahabi Sa'adu dan Abi Waqqas, Sa'adu dan Abi Waqqas ko shine wanda da ya rasu, da ya imani, mahaifiyarsa ta ce ba za ta ƙara cin abinci ba, ba za ta ƙara shan abin sha ba sai ya yi kafirce ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To Allah, amma dai Allah ya kiyaye shi, kuma daga baya ta ci gaba da cin abincin, wasu ma na ganin daga baya ta musulunta. To wannan jarabawa ce aka ce dama ita jarabawa dole kowane mutum da ya zo duniya, in dai mumini ne, to zai haɗu da jarabawa kala-kala. In dai cikin duniya ake, a mahima wanda Allah ya jarabawa su ne annabawa. Ashaddun nasi bala'an al'anbiya'u summa al'auliya'u summa al'amsalu fal amsalu. Wanda aka yi jarabawa, wanda ya kosa shi aka yi jarabawa. Shine aka ce su ake dai in an jaraba ka, kai ƙoƙari ka ci jarabawa. Kuma aka yi bayani a bisa cewa su kafirai suna yi ma Allah izgili, har suna cewa wanda duk ya kafirce za su ɗauki nauyinsa, har lahira ma in an je su za su fanshe mashi azaba. To Allah yake ce mana za su ɗauki nauyinsu, kuma za su ɗauki nauyin waɗanda suka ɓadda. Shine aka yi bayani cewa lallai ne mutane su yi ƙoƙari a riƙa koyan abin kirki a wajensu, kar su yadda su bar wata matsala a bayansu. So ake in ka mutu, to ka mutu aikin alheri ya riƙa bin ka, kar ka mutu aikin sharri ya riƙa bin ka. Har aka kawo hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda yake cewa wanda ya assasa abin kirki, to bayan tafiyarsa za ya samu lada da lada wanda ya aiki bayansa. Haka kuma mutum in ya assasa abin da yake na rashin kirki ne, shi ma zunubin sana nan da zunubin da duk wanda ya aikata wannan abin bayansa. Shi yasa ake son kullum mutum ya ƙoƙari ya riƙa aikata kirki da kuma abin kirki. Kuma bayan an gama duka baki ɗaya, Allah ya gaya mana cewa kowane ne mutum sai an yi tambaya gare su ranar kiyama daga irin abin da suke aikatawa. Mutum ko ya san tambaya za a yi, to ya san abin da za a yi. Saboda ita tambayan nan dama shi yasa Allah ya aje mala'iku masu rubutun aiki. Dole mutum ya san abin da za a yi, ko menene za a yi, in dai ba Allah ya gafarta masa ba, an masa rahama, to duk abin da ya yi Allah na bincike, kuma yana nan tare da mala'iku. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid wa inna alaykum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma tafalun. To saboda haka shi yasa ake son komai mutum za yi, ko magana za kai, ko aiki za kai, to.
To ka riƙa shirya ansar da zaka bayar saboda rubuce ki kuma tambaye ka za a yi. Wala yus'alunna yawmal qiyamati amma kanu yaftarun. To al'ada Allah subhanahu wataala in yayi bayani, yayi wa'azi, ya kawo hujjoji, to kuma sai ya ba da kissa annabawa. Su dai annabawan nan dai wanda aka aiko kullum su ne ake ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haƙuri da su. Sai yanzu aka ba da kissa annabi Nuhu dan an rabi da ba da ta tun can baya da aka ba da ta cikin kadab lahal mu'minuna, ba ƙara ba da ta ba, sai yanzu Allah ya kawo ɗan wani bayani kaɗan nata da shi da Annabi Ibrahim da shi da Annabi Ludu. To duk an ɗan buntula ɗan kissa suka ɗan nan wurin ba dan wani abu ba saboda a ba manzon Allah haƙuri. Kuma duk inda kaga an kawo wata kissa ta wani annabi, to akwai dalilin da yasa aka kawo ta. Dalilin da yasa aka kawo ta wannan wuri to ba shine dalilin da yasa aka kawo ta wancan wurin ba. Kowane dalili kullum ana faɗin haka. Ko da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zaka ga hadisi ɗaya amma zai yi amfani waje yahi nawa. Kuma in an tashi wannan bayanin to da wannan hadisin dai za a kawo hujja. Sai a ce wannan hadisin wanda aka yi ma aka kawo ma hujja da shi can wancan lokacin kuma shi za a kawo ma hujja da shi wannan lokacin. Wata ruwaya sai ta zo a littattafan nan manya irin su Bukhari su Muslim su yi amfani da hadisi mafi yawa. Dan buɗa masa nan wurin, wannan yaron ta yi zaune. Kada shi. A wannan sai a bayyana, sai a zama an samu a hadisi ɗaya an yi hujja da shi ya fi nawa. Saboda haka shi ma alƙur'ani kissar da ake baya ta annabawa to tana iya samu a ba da hujja da ita, a kawo misali da ita wurare da yawa. Sai Allah yake cewa laqad arsalna nuha, hakika mu ne muka aiko annabi Nuhu ila qaumihi, ya zuwa mutanansa. Lokacin da aka aiko annabi Nuhu wa umruhu, rayuwarsa ta haihuwa 40 sanata, shekara 40. Mafi yawan annabawa dukkan su Allah na aiko su shekara 40 40 ne, saboda ita shekara 40 ita ce cika hankali. Duk wanda ya shekara 40, daga shekara 40 abin da ya kasa akwai sauran magana kurciya a ciki. Amma da an shekara 40 to komi Qur'ani ya ce hatta iza balaga ashiddahu wa balaga 40 sanata. In mutum ya cika hankali, an ce daga shekara 40, 30 duk cika ne ake, daga ya ƙuriciya har kuma in kaga mutum da girma in dai bai shekara 40 ba to akwai sauran magana. Ko an girma ga jiki ya girma to hankali da ɗan sauran shi. Amma in an kai 40 to hankali ya cika sosai. Wa balaga 40 sanata. To saboda haka duk annabawa ana aiko shi shugaba sallallahu alaihi wasallama an aiko shi ne yana ɗan shekara 40 au a ƙasar ko mahi yawa. Fala bisa sai annabi Nuhu ya zauna fihimu cikin mutanensa. Annabi Nuhu ya zanna a alfa sanatin shekara 1000. Kaga shekara 1000 yana kira, yana ta'ayi, yana ta fama da su, yana ta kira. Qala rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara falam yazidhum du'a'i illa firara wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara thumma inni da'awtuhum jihara thumma inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra. Ya haka dai tai. Wai kuma kakkazaci cewa wai su ma mutanen shekarar dubun suka yi. Ka gane ku? A'a, wa'annan su wuce ya zo su yi zamani da wannan ɗabka ɗabka, ina jin ya yi zamani da ya fi mutane kashi 10 kila. Duk da suna da tsawon rayuwa wa'annan su wuce. An ce in mutum zai tsoho ya tsoho ya tsoho ya tsoho yana so ya tafi, zai ya ga alamar mutuwa, sai ya ɗauko 'ya'yan shi sai ya ce kun ga wannan tsohon yadda kuka san na hita haƙƙin ku, kar ku sake ku bi shi. Babanmu ma ni ma ya kawo ni sadda ya tsufa, ya ce tunda suka tashi suka ga iyayensu suna fama da shi, ku ma ne maku wasiya kar ku sake, ko na mutu, ko na mutu kar ku sake ku bi su. Wai sun hita haƙƙin su kenan. To kuma shi ma wannan yana nan, wannan yaron, wannan yaron yana nan, radda shi ma tsufa sai kawo ƴaƴan shi sai masu wannan wasiye kasa sake su bi annabi Nuhu. Haka annabi Nuhu yayi ta zama yayi ta wama sai dai shekarar 1000 ba 50. Fala bisa fihi mu alfa sanati illa 50 ama. Sai zan na shekara 1000 sai 50 ne babu, kaga 950 kenan. Ya da'uhum, yana kiransu ila tauhidillahi. Wai kuma an ce in suka zo suka yi ma 'ya'yan wasiya, sai tsohon ya ce yana da sanda dama har ya kusa bai iya ta an sha sandan nan buga shi, sai a bugai a bugai a bugai har sai ya suma. Sannan.
Sannan ya tafi gobe, in Allah ya kai mu gobe ya taso ya ce Allah, wannan mutanen ba su san da ba, Allah ka yahe masu. Annabi Nuhu haka ya ta fama wannan shekaru duka baki ɗaya, ƙwarai da gaske ya yi fama da su ƙwarai da gaske. Falam yazidhum da ayya illa firara. Kiran da nake musu da har ma ta kai da an ga ya taho sai a dada kunne, ja'alu asabi'ahum fi azanihim, da an ga ya tun karo ni to ko sai ya dada kunnen shi, wai kai ya ji abin da zai faɗa. Fi azahani wasta ga shausu ya bahu wa asaru wastakbaru istikbara. Da ta kai yana bin su gida gida, ta kai yana bin su lungu lungu, in ya san za a wata majalisa ta zama ya je dan bayani, ku zo ku bi Allah, ku zo ku bi Allah. Amma duk wannan abun bai ƙara masa komai ba illa firara, sai gudu. Ya dawo fakazzabu, suka ƙaryata su. Fa akhazahum tufan, sai ruwan tufani ya kama su, alma'ul kasir, ruwa wanda yake mai yawa, qafa bihim, ya gewaye su, wa alahu, ya rufe su, fa guriku, duk aka nutsar da su, ko fa gariku, suka nitse. Wa hum zalimuna, suna masu zalunta kansu. Allah na ce fa fatahna abwaabas sama'i bima'in munhamir wa fajjarna al-arda uyunan falata ma'u ala amrin qad qudira wa hamalnahu ala zati alwahin wa dusra. Da ruwan ya zo ya game su baki ɗaya, duk suka nitse baki ɗaya, saboda an husata. Kuma dama bai masu addu'a ba, sai da Allah ya aiki gare shi cewa wannan aiken da kake ta yi, wannan wahalar da kake ta yi, ba wanda zai ƙara imani daga cikin su. Yace to in ba su ƙara imani kuma Allah a halaka su mana, a sake sabbi, a sabon zubi ko, tunda su a nan sun kiya, a ɗauki iri, sai aka ɗauki iri. Ka gane ku? Iri cikin su aka ɗauka, sai aka ɗauki kawai daga shi da komi na duniya, sai aka ɗauki iri. Dukkan wata halitta Allah ya komai, wa qulna hamil fiha min kulli zawjayn ithnayn wa ahlaka illa man sabaqa alaihi alqawlu minhum ko jaki da jakka, sanuwa da saniya, raƙumi da raƙuma, kai har ƙwari, har kare da kariya, duk aka ɗauki kowane, aka ɗauki ƙwara biyu, min kulli zawjayn ithnayn, komi aka ɗauki ƙwara biyu. Shi kuma shi da iyalin shi su kaɗai ne dama suka yarda da shi. Aka ɗauka, aka ɗauki wannan jirgin duka baki ɗaya, aka hau, sai da ka saka shekaru wajen watanni, wajen shekara guda ana rasa wannan jirgin ruwa, duk sai da Allah ya halaka su baki ɗaya. Sannan duniya aka yi sabon zubi. Shi yasa ake ce shi annabi Nuhu Abu Sani, uba na biyu. Annabi Adamu shine uba na farko, annabi Nuhu shine uba na biyu. Duk duniya sai da aka kare daga shi sai an shi samu da hamu da yafi su, su kaɗai, daga shi sai su. Shi kuma dama bai ƙara haihuwa ba, sai ana ƴaƴan su ne suka sake sabon, aka sake sabon zubin iri na duniya. Sai adawa suka biyo, sai samudawa suka biyo. Duniya ta an halakar da ita, ta yi ƙwari, ga ruwa, ga abubuwa da sun rarrabe ciki, aka samu abinci mai yawa, aka samu mutane masu ƙwari zagan-zagan, su ne adawa. Ka gane ku? Saboda an samu iri sosai, an samu taki, ga abinci yayi yawa, mutane suka zama su kuma masu ƙwari. Su kuma wannan da wai kaga abin da suka ga aka yi, amma da aka sake ai kuma sunan annabi kuma su ma suka ƙaryata shi. Allah shi kiyaye mu. Wato kullum in ana haɗe wannan kisoshi, shi wanda Allah ya sa cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi ba abin da za sai gode ma Allah. Ah to ga ayoyi ana ta gani, hatta wannan jirgin, shi wannan jirgin da annabi Nuhu yayi, hatta lokacin manzon Allah sai da aka ga jirgin na nan ana ganin shi. Shi jirgin da aka ɗauka wanda ya halaka, wanda suka shiga suka tsira. Duk mutanen Makka in sun je inda suke ana zuwa gidan garin ana gano jirgin, jirgin yana nan. Wasu ma na ce har yanzu in ka je gidan tarihi ka tada wasu sauran guntayen abubuwan shi wannan jirgin da annabi Nuhu ya hau. Amma kuma tana gani kuma sai annabi ya zo ya ce shi ma ƙarya ne yake. Ka gane ku? Amma mu alhamdulillah manzo Allah dama ya shaide mu, yake cewa mu ne ƴan uwansa. Aka ce ya rasulullah, sabbai suka ce yanzu mu ba ƴan uwanka ba ne? Yace ku sabbai na ne. Yace ƴan uwana waɗanda za su zo su ga littafi kawai rubuce cikin takardu, su ga na ce Allah ya ce ba wani annabin da ya zo musu, kawai sai su gani su yadda. Yanzu kai a matsayinka na musulmi da an ce qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, saurare kawai kake shiga abin da wani sako ne ya hidi ko wace ayat qur'ani da yanzu ga mana littafin Allah ne za a karanta, amma kowa ya taho yana saurare yana ji. To ai kaga akwai godiya Allah. Wasu ga su ga annabi amma sun ki yadda, kai ko jin labari kai amma ka yadda, ka yadda 100%. Eh to mun gode ma Allah ƙwarai insha Allah. To haka jirgin nan ya to sai da Allah ya wa aike gari, fa uhiya ila nuhin annahu lan yu'mina min qaumika illa man qadaman. Allah ya ce muka wa aike ga annabi Nuhu, wannan ba su ƙara imani, in waɗanda suka yi imanin su kaɗai ne za su yi imani. Kuma Allah ya ga mana wa ma amana ma'ahu illa qalilun, Ba wanda suka yi imani shi wannan shekara 1000 din da wani abu illa qalilun, sai yan kaɗan. Muje. Fa anjaynahu. Fa anjaynahu.
فأنجيناه وأصحاب السفينة وجعلناها آية للعالمين.
Fa anjaynahu, Allah ya ce muka tseratar da annabi Nuhu wa ashabas safina, da wanda suka shiga cikin jirgin nan, alladhi kanu ma'ahu fiha, wannan da suka zama cikin ta, su kadai suka tsira. Wanda kaga ya tsira to wannan jirgin ya hauna annabi Nuhu. Waja'alnaha, muka sanya ta ita kasai, ko waja'alnaha, muka sanya ta ita al'ummai, ko waja'alnaha, muka sanya ta ita jirgin da annabi Nuhun ya hau, ayatan, ta zama aya, ibratan, abin lura, lil alamina, ga mutanen, ga halikai baki ɗaya. Ko baka ga cewa an halakar da su din ba, to jirgin dai za ka tadda shi. Kuma jirgin fa kakkazaci wai jirgin ruwa ne wanda ya samo katakai, a'a, sai da Allah ya bashi iri na itacen da zai shuka, aka bashi irin, aka ce je ya dasa itacen, ya shuka itacen suka girma. Bayan sun girma ya shassare, ya yi katakai, ya yi falankai, ka gane ku? Sannan ya zo shi haka dai ya zo ya ɗauki wannan duci kusa ya haɗa da wannan, ya haɗa jirgin da kanshi. In sun gitta sai su yi dariya, su ce kuma annabtar ta ƙare kuma ka hanta aka koma. Sai ce a'a, ruwa za su zo su halaka ku. Sai mutum ya ƙara bushewa da dariya. Yau ne ina ruwa zai zo? Ƙasar da sahara ka ce wai ruwa, sai ina ruwa za su zo? Ka gane ku? Ya ce a ku ga inda za su zo. Ai ko ga sai suka gani ko? Ƙwarai da gaske. Saboda haka izgili kullum ana faɗa, izgili da ayoyin Allah bai da daɗi. Duk haddinka idan mai gora na cewa haddinka idan baka gaskata ba, idan baka yi ba kaka Musa. Duk wani abin da aka yi wani bawan Allah na da shi, in ba kai to kaka zaga, kaka ce ƙarya ne, ka zauna, sai ka zauna lafiya. Amma baka yi ba kuma ka yi zagi, to kuma ka ga wannan abu sai cuce ka. Ƙwarai da gaske. Wanda aka ce na ce shi Harun na ce ko Hassan da Husaini kuke da mutum, Allah ya ba shi daraja, to zam cikin farko wanda za su yarda. Inda kuɗi ne ba ya samu, ai ku kuke farko wanda za ku ci ko? Eh, don Allah ya ba shi daraja ma ta lahira, ka yarda cewa Allah ya ba shi, sai can ta amfane ka. Amma ƙaryatawa ba ta da amfani. Fa an jena muka tsayar da shi wa sahaba safina, da waɗanda suka cikin jirgin nan. Wajalana ha, muka sanya jirgin nan ayatan, aya ce, ibratan, aban lura, lil alamin, ga dukkan talikai, liman ba'adahum, ga wanda ke bayan su, minan nasi, daga mutane, in asaw rusulahu, in sun saɓi manzannin su. Wa asha Nuhu, Nuhu ya rayu ba da dufan, bayan wannan ruwan dufanin, 60 sanata, shekara 60, aw akasara, ko mahi yawa, hatta kasaran nasu, har mutane suka yi yawa, har mutane suka yawaita. Sai daga 'ya'yan shi duka baki ɗaya, wannan Samu da Hamu da ya fi su sun haihi 'ya'ya da yawa, harkoki sun kankama, duk an tsaftace ƙasa baki ɗaya. Sannan aka ci gaba da harkokin da ake ƙwarai da gaske. Da yake cewa da ƙarar sananuha, za mu ɗan duba shi ko? Lamma qaddama subhanahu wa ta'ala takalifa hadhihi al-umma, yayin da Ubangiji madaukakin sarki ya kaddamar da kallafe kallafe da yamma wannan al'umma cikin ayoyin da muka karanta baya, wa wasaina linsana, ga sanan dai duk abin da muka wajiya na umarni ne, ai kaza a bar kaza. To dama shi Alqur'ani haka yake, dan magana ɗaya in kana ta yin ta to sai a kosa da ita. To amma Alqur'ani da yayi wa'azi sai kawo kissoshi, sai kawo tarihi, sai ka kuma ana nan sai a so kuma wani kissa. To cikin kissai kuma nan zaka samu wa'azi a ciki. Eh, dan ka ji daɗin karatun, kullum karatun ya daɗi.
وبين أن من أطاع فله الجنة.
Qur'ani ya bayyana cewa wanda ya bi Allah zai samu aljanna.
ومن أساء فله النار.
Wanda ko ya sabo to wuta zai shiga.
وبين هنا
To sai ya bayyana nan daidai nan.
أن هذه التكاليف
Wai wannan kallafe kallafe da aka ce al'umma annabi su yi da aka aiko ma annabi.
ليست مختصة بهذه الأمة.
A'a, ba an keɓance ta ba kawai ga wannan al'umma.
بل
Ba wai ba mu kaɗai ba. Allah ma da ya ce azumi, ai kaga azumi muke yanzu ko? To da zai tashi azumin, da zai tashi gaya mu yadda za mu yi azumin, sai ce ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum. Mun wajabta muku azumi kamar yadda muka wajabta ga waɗanda suke gaba gare ku. Kaga sai ka ji oho, ashe ba ni kaɗai ba ne ba. Duk abu na wahala, ko wani ya samu wani rashin lafiya, ko wani ya samu wani rauni, sai aka ce mara lafiya in zo abin da ake so a ce mai, ai ko shi ma wani ya taɓa irin wannan, amma yanzu kaga kamar ba ai ba.
To sai ya ji, a ashe ba ni kaɗai ba ne na taɓa samun wannan matsalar. To sai ya ji duk wani abin ya wuce. To saboda haka in aka yi abu aka gaya ma kuma ba kai kaɗai ka fara ba, akwai wasu wanda suka yi, to abin sai ya sauƙi gare ka. Bari wannan magana.
من قبلهم كانوا كذلك.
Wanda ma ke gaba gare su zan kamar haka.
وتقدم.
Ya gabata.
أن نوحا.
Ismuhu Abdul Gaffar. Shi Nuhu sunansa na sosai, na sunan shi na yanka kamar da muke cewa Abdul Gaffar.
وقيل يشكر.
A wani kuma suka ce a sunan shi Yashkuru.
وكان يسمى السكن.
Ya zama ana ce mai Asakan.
لأن الناس بعد آدم سكنوا إليه.
Domin mutane bayan Annabi Adamu sun natsu da Annabi Nuhu.
وهو أبوهم.
Shi ne babansu, don dama an ce shi ne uba na biyu. Shi Annabi Adamu a shi ne uba na kowa da kowa. Shi kuma Annabi Nuhu shi ne uba na biyu. Shi kuma Annabi Ibrahim shi ne uban annabawa. Dan daga Annabi Ibrahim duk annabin da zai zo to bayan Annabi Ibrahim dan Annabi Ibrahim ne. Shi kuma manzon Allah shi ne shi ke uban kowa duka baki ɗaya.
ولقب بنوح.
An ce ma Annabi Nuhu, an mai laƙabi da Annabi Nuhu.
لكثرة نوحه على قومه.
Saboda yawan kukansa a bisa mutanensa.
وقيل.
An ce.
على خطيئته.
A bisa wani kuskure da yake ganin yayi, ba kuskure ba ne, su annabawa masumai ne, ba su kuskure, amma su da sun yi wani abu suke ganin kamar kuskure ne, to sai abin ya dame su saboda sanin girman Allah da suka yi. Abin da za mu yi mu ta tsalle a ba mu lada, to su in suka yi sai ta ganin sun yi wani babban kuskure.
كما روي.
Dan abin da aka rawaito ya kuskuren ne za a gaya wanda ake ganin yayi.
أنه مر بكلب.
Shi wata rana ya gitta ga wani kare.
فقال في نفسه.
Sai ya ce cikin ransa.
ما أقبحه.
Wa ya yi wannan karen muni? A kare ne ya zo wurin shi, shi karen da ya gashi baki, gashi kuturu, ƙawon shi da sun dunkule, kuma gashi bai gani. To sai ya korai, ya ce kai wannan mummunan kare, tai ka bani wuri. To wannan mummunan karen da ya ce ihsa, ya ce kai tai ka bani wuri.
فأوحى الله إليه.
Sai Allah ya mai wahayi.
أئبتني أم إبت الكلب؟
Ya ce to ai karen ba shi ya kanshi ba fa, ba shi ya kanshi baki ba, ba shi ya kanshi ba ƙaho ba, ba shi ya kanshi kuturu ba. Shin wai Nuhu karen kake aibatawa ko ni da ne karen kake aibatawa? In dai shi zai wa kanshi aibata, shi ba kare ma zai wa kanshi ba ko? Sai wa kanshi wani sandalelan mutum ko? Amma an goshi kare kuma ka zo kana aibata shi, ya ce wai shin ni kake aibata ko karen kake aibatawa?
أخلق.
Ni ke halitta.
أنت أحسن منه.
Kai kana ganin ka zan ka shi kyau ne?
ونوح.
Shi to shi wannan abin shi yasa shi ya ta kuka, ya ta kuka, ya ta kuka saboda wannan zargin da aka yi masa. Wa Nuhu huwa Ibnu ma
لملك بن متوكلين.
Ba sunan baban shi kenan, bin Idrisa bin Bardin ko bin Ahalilu bin Qainanu bin Nushin bin Shisu bin Adamu alaihi salam. Kaga tsakanin shi da Annabi Adamu bai wuce mutum 10 ba shi Annabi Nuhu. Wa umruhu, rayuwarsa 40 sanata, aka ce yana da shekara 40 aka aiko shi, awa akasara ko mahi yawa.
تقدم.
Ya gabata.
أنه اختلف في الأكثر.
An yi dai saɓani ne cikin mahi yawa, amma dai 40 an kai 40. Shin 40 da wani abu ne da 50 ta kai 50 koko dai, amma dai 40 40 ce.
فقيل.
Aka ce.
بعث على رأس 50.
An aiko shi ne a bisa kan shekara 50.
وقيل.
Wani ya ce.
250.
A'a, yana ɗan shekara 250.
وقيل.
Wani ya ce.
100 سنة.
Shekara 100.
وقيل غير ذلك.
Wani ya ce dai wani wannan, amma dai shekara 40 ɗin nan shine mahi rinjaye. Duk annabawa ana aiko su shekara 40 40, hatta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ɗan shekara 40 aka aiko shi. Illa wanda aka ba annabtaka suna da shekaru ƙanana, su ne Annabi Isa da Annabi Yahaya. Waje alani Allah na cewa waje alani mubaraka, qala Isa ibn Maryama yake ta Allah ya sanyi waje alani nabi'a ko waje alani mubarakan aina ma kuntu, da ɗan jariri ya ce Allah ya sa shi annabtaka. Fala bisa fihi mu alfa sanati, Annabi Nuhu ya zauna cikin wannan mutane shekara 1000. Alhikimatu fi zikri libsihi hadhihi almudda, hikima cikin ambatan shi wannan lokaci mai tsawo, tasliyatu, to a ba da haƙuri Ga shi sallallahu alaihi wasallama mai tsira da amincin Allah.
على عدم دخول الكفار في الإسلام.
A bisa rashin shigar kafirai cikin musulunci.
فكأن الله يقول لنبيه.
Kamar dai Allah yana ce ma annabinsa, shi na annabi Nuhu.
لا تحزن.
Kada ka damu ya Rasulullahi.
فإن نوحا
Domin shi annabi Nuhu
لبث هذا العدد الكثير.
Ya zanna wannan adadi, wannan lissahi mai yawa.
ولم يؤمن من قومه إلا قليل.
Ba wanda ya imani daga cikin mutanensa sai kaɗan. Shi ma cikin suratu Hudin Allah na ce mana wa ma amana ma'ahu illa qalil. Ba wanda suka yi imani da shi sai ‘yan kaɗan.
فصبر.
Sai ya haƙuri.
وما ضجر.
Bai ƙosa ba.
فأنت أولى بالصبر.
Ya Rasulallahi, kai ne mahi cancanta da haƙuri.
لقلة مدة
Mukusi dan ƙarancin lissafin zamanka. Dan shi manzon Allah duka shekara shi 63. Cikin shekarar nan 63, shekara 40 ba a aiko shi ba. Cikin shekara 23 amma Allah ya aiko shi. Sai da ya samu sadda ya wafati, sai da ya bar mutum 120,000 da 24,000 wanda suka yi imani da shi. Wanda ya bari raye. Wasu ma na cewa sun wuce haka. Kuma ko ina sai da kiran shi ya kai duk duniya, sai da ta ji cewa an kira manzon Allah, an aiko shi. Kuma da ya tafi ya bar zaruman zaratan sahabbai suka dinga isar da saƙon shi. An ce lokacin Abubakar da lokacin Sayyidina Umar sai da kashi ɗaya cikin huɗu na duniya duk sun zama musulmi. Lokacin Sayyidina Umar fa, halifa na biyu, aiken manzon Allah, in ka kasa duniya huɗu to kishin rubu'in duniya duk sun zama musulmi. Inda za a yi lissahi duk mutane, kaga wannan cikin wannan ɗan lokaci shekara 23, wannan ya shekara 1000 amma bai samu mutum 10 ba. Wannan ko ya shekara 23 ya samu mutum 100,000 da 20,000 da 4,000. Kuma ga aiken nan ci gaba yake ta yi, kullum ta yake ta yi. Kullum kowa in ya zo zama ran dakan ba zancen a bari. Ko gashi nan ana ta yi baki ɗaya. Ko kaga shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah cewa ma arsalnaka illa kafatan linnasi. Kuma ko ka ne baki ɗaya, kuma ya bar masu isar da saƙon kullum. Kowane irin yare kake ji to akwai wakilin manzon Allah cikin wanda ke isar masa da saƙon. Ko eh, ƙwarai da gaske ana isar da saƙon manzon Allah kuma mutane na ta bi. Ƙwarai ko.
وكثرة من آمن من قومك.
Da yawan mutanen da suka yi imani da kai.
والحكمة في المغايرة بين الآن والسنة التفنن.
Cikin can sai ya ce falabisa fihim alfa sanatin illa 50 ama. In ka ce amu shekara, sanatu shekara. To amma shi Qur'ani sai ya kawo, to da abin da ka Qur'ani ya bambanta to akwai wata hikima a ciki. Falabisa fihim alfa sanatin illa 50 ama. Eh, to wai tsakanin da aka ce an yi kisanta tsakanin amu da sanatu.
التفنن.
Dan a gwada ilimi, a gwada karatu.
وخص لفظ العام بالخمسين.
An keɓanci shekara am aka ce mata hamsina.
إشارة إلى أن قوم نوحا
Cewa dai abin da ake nuni cewa dai ana nuni cewa dai su mutanen Nuhu
لما غرقوا استراح
yayin da suka nice sai annabi Nuhu ya huta.
وبقي في زمن حسن.
Fi Ya zauna cikin zamani mai daɗi ba rigima bisa kanshi, sai 'yan mutanen da ke tare da shi kuma duk muminai ne.
والأعراب تعبر عن الحسب بالعام.
Ita Larabawa tana ba da fassara anil hisbi ga shekarar da aka yi ana cikin jin daɗi.
بالعام.
Shekarar da kai ka ji daɗi, wadda ka ji daɗinta sai su ce mata am.
وعن الجلب بالسنة.
Shekara ko wadda aka sha wahala sai a ce mata sanatu.
نعم.
Kamar yanzu shekarun mu haka guda 5 ɗin nan ko shidda ko nawa, to ya za a ce musu kenan? Amu ko sanatu kenan? Shekara kamar 10 kenan za mu ce, ko takwas ko nawa? Na sanatu ne ko amu? Sanatu ne? To wanda dai shekarun da aka ji daɗi su ne amu kenan ko?
نعم.
Shekarun da ba ji daɗi ba su ne sanatu. To Allah bai damu cikin amu ɗin. A yanzu kila cikin sanatin ake ko? To mu je.
إنما تعبدون من دون الله أوثانا وتخلقون إفكا إن الذين تعبدون من دون الله لا يملكون لكم رزقا.
Fabtagu inda Allahi rizqa wa abuduhu washkuru la.
إليه ترجعون.
Innama ta'buduna, Cewa dai abin da kuke bauta mawa ausana min dunillahi, wanda ba Allah ba, gairuhu wani Allah, ausanan gumaka ne. Wa tahliquna ibkan, kuna kirkire kirye, ta quluna kaziban, kuna hidin ƙarya, kuna cewa innal ausana shuraka lillahi, wai su gumaka abokan tarayya ne na Allah. Innal ladhina ta'buduna min dunillahi, kun ga abin da kuke bauta ma waɗannan ba Allah ba, la yamlikuna lakum rizqan, ba su da iko, ba su mallaki arziki gare ku ba. La yaqdiruna an yarzuqukum, ba su da ikon su arzita ku. Fabtagur rizqa, ku nemi arziki inda Allah, wurin Allah, udulubuhu, ku nemi arziki wurin Allah, wa abuduhu, ku bauta ma Allah, washkuru lahu, ku gode mashi. Ilaihi turja'una, wurin Allah ake mai dai ku duka baki ɗaya, dama wurin shi ake din. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, dama nan wurin Allah ake kuma wurin shi za a tafi ƙwarai da gaske. Saboda haka Allah shi ke ba da arziki, kuma in ya ba da shi za a gode ma. An ce arzikin ɗan adam yana neman shi kamar yadda yake neman shi, fiye ga yadda ajali ke neman shi. Haka nan muke ta faman neman arziki. Ɗan adam bai zai taɓa mutuwa ba sai ya cinye arzikin shi. An ce arziki na neman ka fiye ga yadda ajali ke neman ka. Kagan ku shi ajali duk inda kake biɗa shi sai ya tadda ka. Wata ran wajen gudun shi ma ne ake zo haɗa mashi ko ƙwarai da gaske. To shi ma arziki haka yake neman ka kamar yadda kake neman shi. Ko da kana gudun shi sai ya tadda ka. Wa abuduhu, ku bauta ma Allah, washkuru lahu, ku riga gode ma Allah. Udulubuhu, ku nemi arziki min hurin shi, wala tadlubuhu min ghairihi, li'annahu, domin shi Allah takaffala li kulli dabbatin min rizqiha bi rizqiha. Allah ya lamunce ga kowace irin dabba sai ya bata arziki. Mu wannan duk dabbobi ne, duk abin da ke taka ƙasa shi ake ce ma dabba. Qala ta'ala wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Ba wata dabba da ke bisa ƙasa sai arzikinta na wurin Allah. Sai dai wani ya ci da daɗi, wani ya ci da sauƙi, wani ya ci da wahala, wani ya ci halal, wani ya ci haram. Duk dai abin da ka ci ka kai bakinka ka ci sunan shi arziki. Sai dai kai ƙoƙari ka tabbatar da abin da zaka ci ya zama halal. Ba a san cin arziki haram, ba a san cin haram. Insha Allah ana san dai ko mutum ya ƙoƙari gare shi. Wa abuduhu, ko gode mashi, washkuru lahu, la'anna bi shukri tasdadu ni'am, domin saboda da godiya ne ni'imomi ke karuwa. Duk abin da Allah ya baka ka gode to sai ya ƙara maka. La in shakartum la azidannakum, Allah ya ce in kun gode zan ƙara muku. Duk wanda ya samu abu kaɗan ya gode to sai Allah ba shi da yawa. In kuma mutum ya ƙi godiya to sai kuma kullum ya ta samun ci baya. Wa in tukazzibu.
وإن تكذبوا فقد كذب أمم من قبلكم وما على الرسول إلا البلاغ المبين.
Wa in tukazzibu, in kun ƙaryata ni, ya ahla makkata, ya ku mutanen Makka, faqad kazzaba umamun min qablikum, to al'ummomi na gaba gare ku ai su ma sun ƙaryata manzanni min qabli, kamin ni. Wa ma ala rasul, ba abin da ya zama ga manzo illa al balagul mubin, sai isarwa mabayyaniya. In dai annabi ya isar to kuma shiriya na wurin Allah. In Allah ya ga zai shirye da mutum ya shirye da shi, fa lillahi alhamdu. In kuma bai shirye ba dai kai dai ka yi da sako. Saƙon innama alayka in alayka illa al balag. Allah na ce ma annabi in alayka illa al balag, ba ka da wani abu sai isarwa. Fi hatain qissataini, cikin wannan kissa biyu da za a ba da, ga ta annabi Nuhu an yi, ga ta Annabi Ibrahim an yi. Shi Annabi Ibrahim kamar yadda aka faɗa, shi ma ya ce mutanensa su bi Allah su gode mashi. Kamar yadda muka yi magana, shine uban annabawa shi Annabi Ibrahim. Saboda haka shi yasa Allah ya bayan dama daga annabi Nuhu sai Annabi Ibrahim, su ne masu shari'a. Annabi Nuhu shine annabin farko wanda aka aiko a yi a bari. Daga shi sai Annabi Ibrahim. Dama su ne ulil azami, Nuhu, Ibrahim, Musa, Isa, sayyidina Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da shi yasa aka kawo kisoshin shi san aka bayar. Awalam yarau. Tasliyatul lin nabi sallallahu alaihi ta'ala fi qaumi awalam yarau.
أولم يروا كيف يبدأ الله الخلق ثم يعيده إن ذلك على الله يسير.
Awalam yarau, yanzu mutane ba su gani, ko alam tarau, ko baka gani, yanzuru kaifa yabda'u Allahu al-khalqa, ya Ubangiji Allah ke fara halitta, ya fare ta, shi ya halicci kowa farko, sun mai iduhu, kuma shi zai maida shi, kama ba da ahum, kamar yadda ya fare shi, yana cewa kama ba da akum ta'uduna, za ku koma kamar yadda muka fare ku. Su har yanzu su kafirai suna shakkar a maida mutum bayan ya mutu a ce an raya shi. Far aiza mitina kunna turaban wa izaman inna lama baqusuna laqad idna nahnu wa aba'una hadha min qabl in hadha illa asadirul awwalin. Su suna ganin tunda dai har yanzu suna ganin mutuwa ake kai, ba saba ganin mutane sun dawo ba, sai ga ciki ba wani zancen dawowa za a yi, akwai dawowa da za a yi nan gaba kaɗan insha Allah.
Inna zalikal mazkur, cewa dai wannan abun ambato min al-khalqil awwal, daga halitta ta farko, wasani da ta biyu, yasirun mai sauƙi ne alallahi ga Allah, wanda aka yi ma babu bare kuma a maida. Fa kaifa yunkiruna sani, to ya sun yadda Allah shi ya halitta ta farko amma suke musun halitta ta biyu shi tadawa. Wani siru fil ard.
قل سيروا في الأرض فانظروا كيف بدأ الخلق ثم الله ينشئ النشأة الآخرة إن الله على كل شيء قدير.
Qul siru fil ardi, ce tahi ku yi tafiya cikin ƙasa, fanzuru ku je ku ga kaifa ba da al khalqa, ya Allah ya halicci farkon halitta, liman kana qablakum, ga wanda suke gaba gare ku, wa amatahum, amma diya an shi lumfashin su. Su ƙasan nan ta annabi Nuhu in sun je suna gani, ƙasan nan ta Samudawa in sun je suna gani, ta Adawa suna gani. Allah na cewa wa ma qaumi ludin minkum bi ba'id, ba ma balle ma mutanen Annabi Ludu wanda ba su da nisa tare da ku. Wa amatahum summa Allahu, sannan Ubangiji Allah kuma nan gaba ya shuhu nash'ata al-akhirah, zai fari halitta ta farko, shine halitta ta farko. Inna Allah, Ubangiji Allah qadirun mai iko ne ala kulli shay'in, a bisa kowane aibu. Wa minhu al-bada'u wal i'ada, yana daga ikon Allah yadda ya samu ikon harawa haka kuma zai tada nan gaba.
يعذب من يشاء ويرحم من يشاء وإليه تقلبون.
Allah ya azabu shi ke azaba ga man yasha'u, wanda yake son yi ma azaba, ta azibahu ya mai azaba. Wa yarhamu man yasha, kuma shi ke rahama ga wanda ya so yi ma rahama, rahamatuhu rahamatai. Wa ilaihi, gare shi, tuqlabuna ake juyar da ku, ma'ana ake maida ku. Wa ma antum bi mu'jizina.
وما أنتم بمعجزين في الأرض ولا في السماء وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير.
Wa ma antum bi mu'jizina rabbakum, ku ba ku zan masu gajiyar da Ubangijinku ba, an idrakikum ga riskarku, fil ardi cikin ƙasa, wala fis sama'i wala cikin sama, walau kuntum fiha, ko da kun zama cikin ta, la tafutuna huwa, ku kuce ma Ubangiji Allah. Amma lakum min dunillahi min waliyyin, wani majibinci ba shi gare ku min dunillahi ba Allah ba, wala nasirin yamna uku da zai hana ku minhu daga yi maku azaba, wala nasirin wala mataimaki yansuruku wanda zai taimake ku min azabihi in ya tashi kama ku da azaba.
والذين كفروا بآيات الله ولقائه أولئك يئسوا من رحمتي وأولئك لهم عذاب أليم.
Wallazina waɗannan, wallazina kafaru, wannan suka kafirce bi ayatin lahi da ayoyin Allah, wa liqa'ihi da haɗuwa da Allah, shine da haɗuwa da shi shine alquran, suka kafirce ma alqur'ani shine ayoyin Allah, liqa'ihi kuma shine tashi ranar kiyama. Ulaika waɗannan ya isu su ne suka yanke ƙauna min rahmatihi daga rahama Allah, kamar sun ce kada Allah ya masa rahama, sun yanke ƙauna Allah bai masa rahama. Wanda bai yi imani da Qur'ani ba, bai yi imani da ranar tashin alkiyama ba, to ba shi ba samun rahama Allah, to ba shi ba aljanna. Wa ulaika lahum azab, dan ai sai an yi tashin kiyama, an je an tashi an yi sakamako sannan ake shiga aljanna ko a shiga wuta. To mutum ma ya ce ba tashin alkiyama, to kuma ina zancen shiga aljanna kenan? Wanda ya ce ba tashin kiyama, to ai kamar ya ce ba lahira kenan. Wanda ya ce ba lahira kuma, to ina shi ina shiga aljanna? To wannan sun yanke ƙauna ga rahamata. Wa ulaika lahum azabun alim, wannan azaba mai raɗaɗi ta tabbata gare su. Mu'allamun mai ce mai zafi. Qala ta'ala, sai Ubangiji Allah ya faɗa fi qissati Ibrahim, cikin kisa Annabi Ibrahim dai da aka ci gaba da badawa.
نعم.
Duk wannan wa'azi ana yin shi ne a cikin ƙarƙashin magana Annabi Ibrahim.
نعم. وما كان جواب قومه إلا أن قالوا اقتلوه أو حرقوه فأنجيه الله من النير إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون.
Kama kana jawaba qaumihi, jawabin mutanen shi bai zamba shi Annabi Ibrahim da suka ce ga irin jawabin da yake masu, su bauta ma Allah, su ji tsoron Allah, wannan abu shine mahihici gare su. Wannan abu da suke bauta ma gumaka ne kuma ba ta yi masu komai wurin Allah. Saboda haka jawabin da suka yi masa, illa an qalu qutuluhu, sai dai suka ce a kashe shi, aw harriquhu, ko a ƙona shi, fa anjahu Allah, sai Allah ya tseratar da shi minan nari daga wannan wuta, allati qazafuhu fiha, wannan da suka jefa shi ciki. An yi bayanin cikin suratul anbiya'i duka an yi bayani, kuma bayanin ma ya zo cikin suratul yaqdini, duk suka sa shi cikin wuta, aka sa shi ciki, aka hura ta Huru baki ɗaya, sannan aka je aka sa shi ciki. Bi an ja'alaha alaihi, shine aka sanya shi ciki. Bi an ja'alaha alaihi bardan wa salama, Allah ya sanya wannan wuta ta zama mai sanyi gare shi kuma ta zama sanyin mai aminci. Wala na ya na rukuni bardan wa salaman ala Ibrahim, da yake cewa ma kana jawaba qaumihi illa an qalu qutuluhu aw harriquhu fa anjahu Allahu minan nar. Ay lam yakun jawabu qaumi Ibrahim lahu, jawabin mutanen Ibrahim bai zamba gare shi hina amarahu, yayin da ya hore su bi ibadatillahi, da bautar Allah, wa tarki ma hum alaihi min ibadatil awsan, da barin abin da suke ciki daga bautar gumaka.
جزاء لما صدر منه من النصيحة.
Wai sakamakon abin da ya gudana gare shi daga nasihar da ya masu.
إلا ذلك.
Sai wannan kawai, mutum ya ce ka bar abin da zai cuce ka, sai ka ce a kashe shi ko a toya shi.
فإن النفس الخبيثة
Domin ita rai wadda take ɓatatta bata yadda ba.
أبت ألا تخرج من الدنيا.
Bata hita ba daga bata yadda ta hita daga duniya ba.
حتى تسيء إلى من أحسن إليها.
Har sai ta muna na zuwa wanda ya kyautata mata. Al'adar ɓataccen mutum, shi duk wanda ya kyautata mai to sai ya ɓata mashi. So ake wanda ya ma alheri, ai alheri ya kamata kai mai. Amma mutum ya yi ma alheri ya ce ka zo ya tseratar da kai, za ka faɗa wuta, ya zai mai tsamo ka, kar ka mutu kafiri, kai sai ka ce sai ka ƙona shi.
وهذا الكلام واقع من كبارهم لصغارهم.
Wannan magana Wai magana ce manya-manyan suka ce su kama Annabi Ibrahim ko su kashe shi ko su ƙona shi.
لأن الشأن
Domin dai yadda lamarin yake,
أن الآمر بالقتل
cewa dai mai horo da kisa ko mai horo da a ƙona
أو التحريق يكون من الكبار.
Manya-manyan suke cewa ai haka.
والذي يتولى ذلك الصغار.
Amma wanda ke jibinta wannan su ne ƙananan yara.
وإنما أجابوا بذلك
Ina dan wai sun ansa da wannan ne saboda kangara
بعد ظهور الحجة
bayan hujja ta bayyana gare su, sun tabbatar da Annabi Ibrahim gaskiya yake. To maimakon dama shi in mutum bai da gaskiya iyaka amsa shi abu gai ko abu gai ko ƙarya yake ko kaza, amma dai ba hujja. Da hujjoji suka bayyana baki ɗaya kawai sai aka ce ko a kashe shi ko a ƙone shi. Awal hu aw harriquhu. Eh, huna bi tardi wa sara, amma ya takaita fil anbiya'i, cikin suratul anbiya'i, ala ahadil amrayni, a bisa ɗayan al'amuran nan guda biyu.
وهو الذي فعلوه.
Shine abin da suka aikata din.
إلى أن ما هنا
Cewa dai abin da kenan
حكاية عن أصل تشاورهم.
Hikaya ce, ba da labari ne daga asalin shawarar da suka aikata.
وما في الأنبياء
Amma abin da ke cikin annabawa
وما في الأنبياء
Amma abin da ke cikin annabawa an azamihim, a bisa niyyarsu da suka yi da yanke shawara alama fa'aluhu, abin da za su aikata.
وتصميمهم
Qalu harriquhu wansuru alihatakum in kuntum ta'lamun. Ko mu je gaba.
وقال إنما اتخذتم من دون الله أوثانا مودة بينكم في الحياة الدنيا ثم يوم القيامة يكفر بعضكم ببعض ويلعن بعضكم بعضا ومأويكم النار وما لكم من ناصرين.
Wa qala Ibrahim ya ce innama tahattu min dunillahi awsana, cewa dai kun riƙe gumaka ta abuduna ha da kuke bauta mata mawaddata saboda soyayya bainakum, tsakaninku, gashi kun riƙe su kuma kuna son su. Alma'ana tawaddattum ala ibadatiha, kun kulla soyayya a bisa bauta mata, kuna son ta kuma kuna bauta mata. Yana cewa yuhibbunahum ka minan nas man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillahi walladhina amanu ashaddu hubban lillahi. Sun ɗauki gumaka su suka yi su kuma suna son su fiye ga yadda suke son Allah. To saboda haka fil hayati dunya, cikin rayuwar duniya, iyakakku da gumakan nan nan duniya. Summa yawmal qiyamati, kuma an je ranar kiyama, ya kafuru ba'dukum bi ba'd, sashen ku za su riƙa butulce ma sashe, suna cewa abin da suka yi bai dace ba. Ko ran nan shekaran jiya an yi bayani, in an je kiyama mabiya za su ce ma wanda suka bi su suka halaka su, ce a'a, ai ba tilasta maku ba kai ba muka ce sai kun bi mu. Saboda haka shi yasa duk wanda ya bi wani a bisa saban Allah to sai ya kuɓuta, ya tabarra'ul qadatu, wanda aka ma jagora za su kuɓuta min al-atba'i, daga wanda suka bi. Saboda haka wai la'anu ba'dukum ba'ama, sashen ku ya tsine ma, ya la'anci sashi, ya la'anul atba, mabiya su tsine ma alqadati, jagororin su.
Wanda duk ya bi wani akan halaka, to sai ya la'ance shi. Ai kai kasa ni da can ina bisa hanya ta kirki, ka tsere ka maida ni bisa hanyar banza, ko da ban bi ka ba da yanzu na bi hanyar kirki, ko da ina son in bi annabawa amma ka hana ni, ko da ina son in bi bayan Allah ka hana ni. To saboda haka duk wanda wani ya hana shi ya bi hanyar kirki, ko ya tilasta mai, ko tsoron shi, ko kwaɗayin abin hannunsa ya sa ya ƙi bin hanyar kirki, to wannan sai an yi tsitsene da shi ranar kiyama. Ba a san ko ya kuke da mutum, ko wane ne ya hana ka bin Allah ko ya hana ka bin na Allah. Wa ma waikum nar, makomaku wuta take, masirukum jami'a, makomaku duka baki ɗaya annar wuta. Wa ma lahum min nasirin, wasu mataimaka ba su gare mu. Wannan ko injin din ne? Hmm? Na? To, mene ne? To mu je dai ci gaba a ci gaba. To mu je.
فآمن له لوط وقال إني مهاجر إلى ربي إنه هو العزيز الحكيم.
Fa mana lahu Lut, sai Lut ya ba da gaskiya da shi, ma'ana ya imani da shi. Annabi Lutu shi ya imani da Annabi Ibrahim. Duk wannan kiraye kiraye da yake yi, to shi annabi Nuhu, Annabi Lutu sai ya imani da shi, ya yarda da shi. Dama shi Annabi Lutu dan dan uwan Annabi Ibrahim ne, da baban Annabi Lutu da Annabi Ibrahim kane dawa ne. Fa amana huwa ibn akhihi Harana, shi dan dan uwan shi ne Harana. Wa qala, Annabi Ibrahim ya ce inni muhajir, ni zan yi hijira min qaumi, daga mutane na, ila rabbi, zuwa Ubangiji na, ila haisu amara ni rabbi, ya zuwa inda Ubangiji na ya hore ni. Wa hajara qaumahu, Annabi Ibrahim ya kaurace mutanansa. Wa hajara, ya yi hijira min sawadil Iraqi, daga tsakiyar Iraq ila Sham, ya tai Sham. Dama Iraq nan yake, kuma nan mutane suke masu bannai. Sai ya hijira ya tai daga nan wurin ƙwarai da gaske ya tafi. Shi kuma Annabi Ludu ya zauna can inda a ƙarshe take. Innahu, shi Ubangiji, huwal azizu, shine mabuwayi, fi mulkihi, cikin mulkinsa, alhakimu, mai hikima, fi sun'ihi, cikin aikinsa. An ce shi Annabi Ibrahim bayan ya yi hijira daga inda yake ya tafi wurin hijira, ya ɗauki matarsa ya tafi. To sai ya haɗu da wani sarki wanda shi sarkin nan dole sai an kai mashi matan mutane da zai gitta, kuma ba wata hanya sai wannan hanyar. To sai ya sa matai cikin akwati da zai zo, sai ya sa aka mai akwati babba yadda za ta iya shiga, kuma aka yi hanyoyi wadda ba za ta damu cikin akwatin ba. Da ta dawo, da suka zo za su wuce wurin masu tara matan mutane, sai suka ce wannan akwatin haka babba mai nauyi menene cikin? Ki ba ruwanku da abin da ke ciki, ku dai. To an gaya ma dama shi Annabi Ibrahim mutum ne mai hali, yana da hali ƙwarai na dukiya. Ya ce shi akwatin ku auna shi da nauyin da abin da ke cikin shi, ba sai kun buɗa mana ba, a auna shi bakin nauyin da ke ciki, zan ba ku zinari bakin nauyin da ke cikin shi, amma ku ƙyale ni in wuce ba an buɗa ba. Shi bai so a taɓa mai mata. To shine sai suka ce Annabi Ibrahim, suka ce ai sai an buɗa. Yayi dai yayi da su, ya linka masa, ya linka masa, suka ki yadda. Aka buɗa suka ga mace mai kyau, tunda suke ba su taɓa ganin mace mai kyau kamar ta ba. Dan an ce ita Hajara, Saratu matarsa, Annabi Yusufu wurin ta ya gado kyan da ya samu, dan tana daga cikin matan duniya da suka yi kowace kyau. Da suka buɗa ce kai kai wannan an sai an kai ma sarki ita. Aka kai ma sarki Hajara. To shi dama kamar yadda muka faɗa jiya, Allah na cewa kazalika nuri Ibrahim malakuta samawati wal ardi wa yakuna minal muqinin. Shi ba ma matar shi ba tukun, ko matan kowa ma duk abin da ka sani ana yi cikin duniya na gani. To da sarkin nan ya nemi ya taɓa ta, sai hannun shi ya shanye, ya samu matsala ta da mai hankali. Ya kira wanda suka kama ita, ya ce tunda kuka da kama aljana ba sai yau, wannan ai aljana ce kuka kama ni. Suka ɗauke ta saboda hankalin shi mana kyarma. Akwai wata mata tana wurin shi, shi ma ya tsare ta. Sai ce har da ita ku gama ku bata, duk na bata ita. Sai ta da ita. Wannan mata ita ce ake ce ma Hajara, ma wadda ya sadaka da ita. To ita ba matar shi bace, a'a baiwan matar shi ce. Da aka taho bisa hanya sun dawo gida, tana nan tana yan hidimomi. Ita Saratu an ɗauki lokaci wajen shekara ta kai 90 da wani abu bata haihu ba. Shi da Ibrahim an shekaru ba haihu ba. Sai ta ce mai gida, tunda Wannan baiwai da sarkin nan ya bani, ina ganin ko da kana buƙata ko a ɗan yi sadaka da ita, a ga ko rabon nan wajen ta yake, ko Allah ya sa a samu haihuwa. Ai ko sai Allah ya sa Annabi Ibrahim ya sadaka da ita, sai aka samu haihuwa, ta yi hida. To ta yi hidan kuma sai hankali ya tashi, ka san mata da kishi ko mace ita ko ita ta nemo ma aure, ta ce bari in samu wadda ta yi daidai da kai, ko ita ta ba da kuɗin, to kuma in ta ga wasu abubuwan da su taso ba sai ta yi kishin ta fa. To ita ta ba da ta kuma, amma da ta haihun kuma sai abin mai zama matsala. Eh, ƙarshen ta dai saboda kaddara, abin da Allah ya kaddara sai an yi shi, ita ta horan a hidda ta. Annabi Ibrahim ya ɗauke ta ya kai ta can ƙasar Makka inda ya aje ta, ya ce rabbana inni askantu min zuriyati biwadin ghairi zi zar'in inda baitikal Muharram rabbana li yuqimus salata faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilaihim warzuqhum minas samarati la'allahum yashkurun. Ya aje ta can, ya batta can, sai da ɗan ya girma sannan suka je suka gina ɗaki, shine Annabi Isma'il. Wa zai rafa Ibrahim alqawaid min albayt wa Isma'il rabbana taqabbal minna. To wannan kishin da ta nuna ikon Allah ne, dan dama a ɗauke ta dan aje a gina Makka, sai aka je can aka gina. To wannan hijirai Annabi Ibrahim ya hijira, daga nan kuma ya ɗauko iyalin sai ya kawo su Makka. Daga Makka kuma aka zo aka gina ɗaki, har Annabi Isma'il ya zo, dalilin sa aka samu Makka ta kafu, a dalilin haka aka yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Makka. To shi Annabi Ibrahim shine farko wanda ya hijira daga cikin annaba, inni muhajirun ila rabbi sai haji. A sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bayan Annabi Ibrahim ya hijira da iyalinsa, ba a taɓa samun mutumin da ya hijira tare da matarsa ba sai Usman. Usman lokacin da aka matsa masu a Makka da matsalan izaya bayan sun shi addinin musulunci, sai sabon manzon Allah da yawa suka yi hijira suka tafi Habasha. Shi Usman yana auren yan manzon Allah. A wani kauli ana cewa Ruqayya ko Ummu Kulsum, amma Ruqayya dai shine mafi inganci. To ya tafi da ita, manzon Allah ya masa izini ya tafi da matarsa. Manzon Allah sallama an tafi da diyarsa, an tafi Habasha, hankalin shi na kullun yana neman sahabban shi ina suke, ya aka, ya aka. Kuma ga lokacin ba lokacin waya ba ne, ba lokacin waya ba ne, bare a tambaya, sai dai an ga mutum ya je. Wata rana sai wata mata ta taho daga wajen ƙasar Habasha, sai ta zo ta ce manzon Allah, kawai ba abin ga, sai ta zo ta ce mashi, na ga wani mutum yana tahiya tare da mata mata, aka ce diyarka ce, ya aza ta bishi jiki yana korawa. Ka gane ku? Aka ce ai diyarka ce. Ce eh, ce kin gan su lahi salau, ya ce ƙwarai ko, ce to Allah ya abuce su, ya ce sahibahum Allah, ya ce Allah ya kiyaye su. Sai manzon Allah ya ji daɗin wannan labarin. An gan shi, shi yana ƙasa ya aza diyan manzon Allah bisa jiki ana korawa an tai Habasha. Ka ji imanin sahabbai. Yanzu ko jirgi ya ɗauke ka daga Habasha za ku tafi, kaga akwai ɗan tazara. In ka shiga jirgin Ethiopia, ka shiga ƙarshen ta za ka je wajen awa 1 da wani abu iya rubu kafin ka kai Makka, awa 2 ma ne. To kaga sai kuma kaga ko inda jirgi ya awa 2, kaga akwai tahiya, tahiya ta wuce daga nan zuwa Lagos sau biyu kenan ko. To kaga kuma sai an je an shiga jirgin ruwa, haka suka tai ƙasa, wasu ma ba abin hawan ba ma jakin, haka suka tai saboda ƙaurace ma addini. Manzo Allah ya yaba masa Usman, ya ce duk tun bayan sayyidina Annabi Ibrahim da ya hijira da iyalin shi, to ba a samu wanda ya ƙara hijira tare da matar shi ba sai Usman bin Affan. Sahabban manzo Allah sun yi ma addini ƙwarai aiki. Kamata ya dasu da baka ambace su mu ce Allah ya ji kansu, Allah ya dada su ƙwarai, amma ba mu kawo zagi da mu ta neman laifin su, muna cewa sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza. Kwarai ko kai ba kai ma addini komai ba, amma kuma kana ta jawo masa laifi, kana ɗorawa a kansu. Allah kawo sauƙi.
ووهبنا له إسحاق ويعقوب وجعلنا في ذريته النبوءة والكتاب وآتيناه أجره في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين.
Allah ya ce wa Annabi Ibrahim, wa wahabna lahu isa wa wahabna lahu muka wa wahabna lahu muka bashi Ishaqa, annabi Ishaqa ba da Isma'il, bayan mun bashi Isma'il, wa Yaqub kuma muka bashi Yaqub ba da Ishaqa, da bayan Ishaqa. Dama da aka zo aka yi mai bishara aka ce zai samu haihuwa, wa basharnaha bi Ishaqa, ya ce muka wa mar'atuhu qa'imatun fa basharnaha bi Ishaqa wa min wara Ishaqa Yaquba, ko haka Allah ya ce. Ita ce qala ya wailati alidu wa ana ajuzun wa hadha ba ali shaykha inna hadha la shay'un ajib qalu atajabina min amrillah rahmatullah. Mutum ya kai shekara wajen 100, ai mai bishara zai haihu, kuma in ka haihu, kuma bayan ka haihu kuma sai dan ya haihu kana nan, har jikan dan sai ka gani. Ka gane ku? Ai kaga bishara ta isa. Wai bayan ka samu Ishaqa kuma shi ya Ishaqan zai haife ɗaya Yaquba, kuma sai ka ga Yaquban shi ma.
To haka aka yi, Annabi Ibrahim ya samu ɗa Ishaqa. Allah ya ce muka bashi Ishaqa bayan Isma'il, kuma bayan Ishaqa muka ƙara mai da Yaqubu. Waje alana muka sanya annubu'ata, annabtaka, fi zuriyatihi, cikin zuriyar Annabi Ibrahim. Bayan Annabi Ibrahim duk wani annabin da za a samu to cikin zuriyar Annabi Ibrahim yake. Wa kullul anbiya, dukkan wasu annabawa ba da Ibrahim, bayan Annabi Ibrahim, min zuriyatihi, zuriya shi ne. Allah na cewa habna lahu isa kullan hadaina wa nuhan hadaina min qabl wa min zuriyatihi Dawuda wa Sulaimana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Harun wa kazalika musli wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas kullum min salam wa Isma'ila wa Yasa wa Yunusa wa Luda wa kullam faddalna ala alamin wa min aba'ihim wa zuriyatihim wa ikhwanihim wa tabainahum wa hadainahu ila siratin mustaqim. Duk wannan annabawan da suka biyo baya duk ƴaƴan Annabi Ibrahim ne. Kai ka san Allah ya ba mutum ko annabi ɗaya ka samu, ai ka gode ma Allah. Bare kuma ma sha kurukun dum duka baki ɗaya har manzon Allah cikin jikokin Annabi Ibrahim yake. To ai kaga Annabi Ibrahim ya ji daɗi saboda Allah ya jaraba shi ya ci, sai Allah ya mai wannan babbai baiwa. Muka sanya kuma duk littattafan da muka sabkar duka baki ɗaya, duk wani littafin da zaka ji Allah ya sabkar to zuri'a Annabi Ibrahim aka sakan masu. Wani kitaba da littafi bi ma'anar kutub, ma'ana littattafai a taura muka sa a taura jikan shi aka ba, wal injili Linjila jikan shi aka ba, wal zabur zabura jikan shi aka ba, wal furqan qur'ani jikan shi aka ba. Wa atainahu ajrahu fid dunya. Yace kai Annabi Ibrahim tun nan duniya muka bashi ladashi. Wai tun nan duniya shi tun nan duniya aka bashi ma ladashi ƙwarai da gaske. Eh, tun nan duniya. Eh, gashi ya samu as-sana al-hasan, kyakkyawan yabo min kufi kulli ahlil adayani, cikin dukkan ma'abuta addinai. Kowa ce ake cikin addinin Annabi Ibrahim yake. Duk cikin addinan nan ba wani addinin da kowa yana yaban cewa yana dangana kanshi na Annabi Ibrahim. Yahudawa suna cewa su mabiyan Annabi Ibrahim ne, Nasara suna cewa suna Annabi Ibrahim ne, mu musulmi muna cewa na Annabi Ibrahim ne. Har ma salati muke mai Allahumma salli ala Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim, ko kullum mun ala ali Ibrahim, kullum muna ta yi mashi. Wa innahu fil akhirati, amma da yake cewa Yahuda suna cewa nasu ne, Nasara suna cewa nasu ne, Allah yake cewa ma kana Ibrahim yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslima. Eh, Annabi Ibrahim baba Yahudi ba ne, baba nasare ba ne. A'a, mu musulmi inna awlan nasu bi Ibrahima lallazina taba'uhu wa hadha an-nabi, wanda suka cancanta su ce suna Annabi Ibrahim ne, wanda suka bi Annabi Ibrahim da wannan annabi shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi Annabi Muhammad shi ke tare da Annabi Ibrahim. Wa innahu, shi Annabi Ibrahim lamina salihina, yana daga cikin mutanen ƙwarai nagartattu fil akhirati, can lahira, alladhina lahum darajatil ula, wannan da daraja madaukakiya ta tabbata gare su wurin Allah. Alhamdulillah, wa man yuti Allah wa rasulahu fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin. To shi wa innahu fil akhirati lamina salihin. Allah sa mu cikin salihan bayansa, albarka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah.
Salati 10 10 ga Annabi.